Yayin gabatar da jawabansa, tsohon gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, ya yi godiya matuƙa ga shugabannin kwamiti waɗanda suka jagoranci gabatar da wannan walima. Haka zalika ya jinjina ma sabon gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dikko Umar Radda, inda ya ƙara kira ga gwamnan akan cewa yana muradin ya samar da abubuwan da shi gwamnatinsa bata samar ba. Ya kuma yi kira akan dukkanin magoya bayansa akan su ƙara ba da goyon bayansu ga ainihin sabon gwamnan na jihar Katsina. Ga jawabinsa kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan rana, wato mahimmancin ta yana da yawa, to amma zan ɗauki magana ɗaya kuma ina fata za a saurara. Taro kuma babban yayanmu ko tsohon gwamnan Borno, in yi magana to ba da kaya ke yin ta ba, yana yin ta ne saboda ko abubuwan da ya ji ko ya gani. To bari in gaya wa mutane nan, ina fata za a saurara. Yau idan mace ta haihi ɗa, aka ji bai kuka ba, hankali tashi yake a ko ta haihi kurma ne. Sannan kuma yana so mutane su fahimci wani abu. Na faɗi wannan abun ko zan gaji da faɗi cewa yau inda kana da gida wanda ka sa kowane ɗaki ka sa mai furnitures, haka kuma falonka komai ka tsara shi, sai ka ɗauke jakarka, sai ka ɗauko ɗanka, sai ka ce ka ba shi gidan da komai da ke ciki. In ka dawo bayan wata 3, za ka yi mamakin yadda ya sake shirya abubuwa ba kamar yadda ka ba. Bari in gaya muku, koma kan magana ta farko. Da Dikko da na sani bai yi wani abu na ƙoƙarin canje-canje ba, da hankali na ya tashi. Domin na ce so nike yi a yi abin da ba mu yi ba, a samu ci gaba. To shi ci gaba bai samuwa sai da canje-canje. Ya kamata mutane mu san haka. Ka je ka ɗauko hotonka na shekara 20 ka gwada shi da na yau, ka ga ɗaya suke. Abubuwan da Dikko yake yi, ni in gaya muku, wanda duk ke tare da ni ya yi tare da Dikko, wanda bai tare da ni dama bai tare da ni. Kuma bai yiwuwa a cikin wannan al'amari in abu har an kai ga wani abin da zai fi ƙarfin shi, na san zai mun magana. Gashi nan, ga ɗan giwa nan, ga Faruk Tobe nan, ni ba bakon su bane, su ba baki na bane. Saboda haka kada wani, dama ni ba mai sauran ƙananan maganganu bane. Duk wanda ya tare ni ya san ni ba ni cikin ƙananan maganganu. Saboda haka abinda duk yake yi, ina tare da shi. Ko mutane kusan abinda ake cewa transition, kamar daga dare ne asuba za ta gari zai waye, ko kuma ana cikin rana za a shiga dare. Haka transition yake. Transition yana da al'adu nashi.